Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai tare da Wuda Hausa TV, barka da wannan lokaci. A yau ne muka samu labarin cewa an kama wasu daga cikin matan da suke satan kurwan mutane, wanda matan suna satan kurwan ne yayin da suka yi sallama a cikin gidanku. Daga zarar kun amsa wannan sallaman, sai su buƙaci ruwa ko wani abu domin ku taimaka musu. To shi kenan, sai su samu dama su sace kurwanka ko kuma su yi wani abu da ya yi makamancin haka. To a halin yanzu dai an kama matan ne a cikin garin Gombe, kuma ba iya garin Gombe kaɗai aka turo su ba, garuruwa da suke Najeriya baki ɗaya. Kuma a halin da muke ciki yanzu an miƙa su a hannun hukumar da ke garin Gombe Police Command. Bari ku ji bayani daga bakin ɗaya daga cikin hukumar. Wassalamu alaikum. Sannan kar ku manta, idan farkon zuwan ku ne, ku mana subscribe domin samun bidiyon mu akan lokaci. Mun gode.
Gaskiyan wannan. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana ASP Mahid Ma'azu Abubakar, mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Gombe. Kamar yadda kuke gani, mata ne guda biyu suke bayana, ɗaya a hannun dama, ɗaya a hannun hagu. Kuma wannan sun kasance ne faifan bidiyo da aka ɗauka a Real Quarters na cewa wata mata ta shiga ɗaya daga cikin gidaje a wannan anguwa, ta buƙaci a taimaka mata da ruwa, kuma wanda ya sanadin aka ce matan gidan ta faɗi, wanda har ya ja hankalin mutane da yawa. Na san ga wanda suke bibiyan kafafen sadarwa, musamman na sada zumunta kamar Facebook kenan, sun ga wannan faifan bidiyo yadda ya yi ta yawo, kuma ake zargin cewa da gaske mutane masu irin wannan hali na shiga su yi sallama domin su roƙi ruwa kuma su sha jinin mutum sun shigo wannan jiha. Shi yasa muka kawo muku kai tsaye da wanda ake zargin abin ya faru da ita da kuma wanda ake zargin ita ta aikata wannan abu. Ba don komai ba sai don su fayyace muku da kansu cewa wannan abin ya ma faru ko bai faru ba, jita-jita ne kawai ake yadawa. In kuma ya faru, meye sanadin faruwansa? Don ƙarin bayani za mu ba su dama su yi magana, amma kafin nan zan yi tsokaci a kai. Ranar 3 ga wata da muke ciki, aka yi zargin cewa wannan mata da take gefen hannun haguna ta shiga anguwar Real Quarters kai tsaye zuwa gidan matan da take hannun dama na, yadda ta yi sallama ta buƙaci a bata ruwa ta sha, wanda matan gidan bata bayar ba. Amma a yanayin akwai ruwan babu ruwan da kuma sauran wanda suke tare da ita wannan mata, sai har ya jawo wannan mata ta yanki jiki ta faɗi. Amma a bayananta da muka samu bayan binciken da muka yi a hukumance shine ta san da wannan faifan audio da yake ta yawo na cewa akwai irin wannan mutane da suke yawo suke shiga gidan mutane su yi sallama su roƙi ruwa, ta riga ta saurare shi. Don haka wannan abun yana cikin kwakwalwanta kuma ta riga ta razana, wanda wajen bayyana mana ta bayyana mana cewa tsantsanin tsoro ne ya sa ta yanki jiki ta faɗi, amma babu wani abu makamancin shan jini da ya faru da ita. Shi ya sa ma take tare da mu a nan domin ta fayyace wa al'umma abin da ya faru.
Ranar 3 ga wata ƙarfe 10 ina zaune ina wanki. Wata mata ta shigo ta ce, "Salamu alaikum." Makwabciyata ta ce, "Wa alaikum salam." Na ce, "Kai, ba a karɓa sallama sabili da abin da yake faruwa da Najeriya." Ta ce, "Ku san mani ruwa a gora zan sha." Na ce mata, "Mu ba ma ba wanda ba mu sani ruwa ba ya sha a gora." Ta ce, "Dan Allah mu san mata ta je ban ɗaki." Na firgita, na tashi in je in same ta, na yanke jiki na faɗi. Amma gaskiya mutane sun ce sai da suka sa ta tsallaka ni sannan na tashi. To ni fa lafiya ta ƙalau, normal, jini na bai hau bai yi komai ba. Ina ga tsoratan da yi ne yasa na faɗi.
To shin kafin wannan lokaci da matan nan ta zo, kin samu wani labari ne na cewa wannan abin yana faruwa da harakan ya razana ki, ko kuma me ya faru?
Na samu labari tunda lokacin da la'asar mun yi hirar, wata mata ta kawo waya da an watsa mata a wasan, mun kalla mun yi komai. To shi yasa sabili da ta zo hakan na riga na tsorata. Mun ka kalla, na tsorata da hakan ne na yanke jiki na faɗi.
Za ta mana bayani yaya aka yi har ta tsinci kanta a wannan gida.
Na fito daga wajen liyar ɗin. To da na fito da na zo ni sai na bi ta layin nasu. Sai na shiga na yi sallama. Ita ce ba ruwa, sai na juya.
Daga juyawa na ɗin nan, shikenan sai wani mutumi sai ya ce, "To, ga can wata mata ta faɗi, kin je kin yi sallama kuma babu ruwa." Sai ya ɗago ni ya je kai ni har cikin gidan. To da ya kai ni cikin gidan, to nan mutane suka zo suka taru, aka yi ta duka na, aka yi ta duka na. Kuma gashi ta bi ni, yadda ta bi ni bata bar ruwa ba kuma ta bi. Daga ƙarshe suka yi ta ce min, ai ga mayya, ga mayya ce, mayya ce. Suka taru jama'a, aka yi ta duka na, ana ta ƙwallo na.
To wa ya zo ya ɗauke ki?
Wayannan mutane ne suka ɗauke ni.
To a cikin bayanin mun samu labarin cewa akwai ɗaya daga cikin ko wanda kuke tare da shi ko kuma ɗan uwanki da ya je wannan waje. Ko za ki mana ƙarin bayani ya aka yi ɗan uwanki ya kasance a wannan waje?
Shi kuma an buga masa waya ne, akwai wanda ya gane ni a guri. To sai aka buga masa waya, da aka buga masa waya yana zaune a gurin wannan ɗinsa, aka ce masa wai ya zo. Ni dai ban san ma an buga masa ba. To sai aka bugo mishi ya zo shi. Kawai aka same shi a bakin titi muka tafi.
Eh, to shi me aka masa? An masa wani abu ko kuma?
Shi ma an dake shi.
Kusan zan ce duka masu bibiya wanda suka wato kalle mu sun ji bayanin da wa'annan mutane suka yi, kuma in wannan abu ya faru ma yanzu sun ji wa kunnensu, in ma bai faru ba sun ji wa kunnensu.